Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa. Kuma a daidai wannan lokaci a hannun dama na ina tare da Kafi Ɗan Bici Dambe. A wancan makon Shagon Lawali ce shine Alhaji Yan Dambe, nan ma ga Alhaji Yan Dambe. Alhaji, daga idonka a gaisa ko ba gaisuwa yau?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan kallo kudu da arewa da
Ƙasa ba kake kallo. Ka sani kaga yan kallon nan. Ƙasa kai ba su ke gaida ba.
Assalamu alaikum yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Kowa ina mai fatan alkhairi. Ya muka same ku kuma a Abuja?
Amma kuma a jin ni ma da ke nan kusa ban ji da kyau ba balle, amma za ka ɗaga murya mai bari in maimaita abin da kace, ba zan ƙara maimaita wani ba. Ya ce ya nemi kowa barka da zuwa wannan tasha. Ya aka same ku a babban birnin tarayya Abuja? Alhaji, buɗe baki ka ɗan bici ka ce wa al'umma yanzu ga kamar Ogere. Na ji an ce maka an sama suna wai kai wai ɗan tashin Ogere ne kai. Me gaskiya mutum, me yasa ake cewa tashin Ogere?
Ai ni ba Ogere ba kaɗai, kowane gari ma ɗan tashan can ne in Allah ya yarda.
Alhaji, a wancan lokacin da muka yi magana da kai ka ce akwai batun cewa kowa na jin duka hakura yake yi, amma kwatsam kafin wancan lokacin mu haɗa kai, Alhaji, bayan ka tafi sai ka shi kana zuwa ɗan tashin da kake jihar Lagos sai ga an ga Kafi Ɗan Bici a ƙasa. Wa bige Kafi Ɗan Bici kuma me ya faru?
To ka san ita kisa ba wanda ba a bugewa, kowaye kai dole ya an buge ka. To ka san komai nufin Allah ne. Ina zuwa Lagos. Dama ni rabon da a buge ni tun farkon fara dambe na.
Kamar shekara nawa kake ganin da ba ka faɗi ƙasa?
Wallahi ni wallahi ban sani ba.
Na.
Farkon fara dambe na yanzu ban san ko shekara nawa ba. Ina zuwa Lagos nan ma ya aka buge ni a nan ma.
Waye buge ka?
Wallahi wani yaro ne ko aljan Bahagon Mai Takwasara ake cewa yaron wai.
Bahagon Mai Takwasara. Gurma ɗin ne kenan. Alhaji, kai ma da ka taso yanzu ka taso a Jamus. Tunda ka taso dama Jamus ka fara buga dambe? Da ka fara buga wa Jamus dambe tunda ka taso, ya ka ɗauki salon damben ka a wajen tsananta yaƙin dambe? Gurmaɗa ne ko kudu ne Alhaji zai ce ka ɗauka ta da zafi akan su kuka fafatawa, ko kuma akwai wani ɓangare da ban sani ba wanda za a ce ƴan kallo su je ina yaƙin kai ba zafi?
Ai ni duka da Gurmaɗa da kudu in dai abokin duka ne kai. To in dai za mu shiga fili buri na in buge ka.
Kawai.
Kawai. In kuma Allah ya baka sa'a ka buge ni.
Eh, amma akwai damben da ake cewa wani lokacin damben gara a ce an faɗi saboda wahala cikin shi. Alhaji, ka taɓa shiga irin wannan cikin wannan damben a ce ga Kafi Ɗan Bici yayi damben da a ce kai gara ma faɗuwa a wannan, amma ɗan kallon ilimi sani ba saboda ya ga shi ba faɗi ba?
To ka san shi dambe mace mai ciki ne ba a san me za ta haifa ba. Yanzu ban sani ba a ce muna yin dambe a ce wai mun taka. Shi dambe dole in kana yin shi. Ƙarya ne ka ce ba za ka sha wahala ba kuma ba za a duke ka ba. Ƙarya ne kowa ya kai. Dole ka sha wahala kuma dole an duke ka. In dai kana yin dambe.
Wasu tsarin damben su sai kamar irin su bari kuma manya irin su Garkuwar Cindo, wani zaka cewa sai an buge shi yake ɗaukar caji yake damben da gaske. Wani kuma bari mu dogon gida irin su Auta, Allah Allah shi bai ƙi yana dafawa ya buge kawai ka tafi. Ya tsarin damben Kafi Ɗan Bici yake? Kafi Ɗan Bici ka fi so kai?
A ni kawai in ka samu ka buga, ni ma in na samu in buga, kowa wayan ce ƙwace shi.
Kawai.
Mana.
Waye kake ganin cewa idan aka ce Kafi Ɗan Bici yau ya zo gari, aka ce yau an buga cewa Kafi Ɗan Bici zai yi damben da wani, to gidan fa da yanda za a yi kowa na so ya kalla wannan damben? A cikin tarihin damben ka da ka sani, waye kake ganin cewa kun fice kowa da shi ake so a ji cewa ta haɗa ka da shi?
Gaskiya akwai wani yaro ana ce mai Lulu. Bahagon Yalo. Gaskiya in muna dambe da yaron nan ko ƴan kallo suna son damben idan ba ƙarya kowa na ba da jiki.
Ana buguwa.
Ana buguwa ni da shi.
Batun lamuni da aka ga wasu na badawa.
Eh to ai ina ma wannan yaron da nake gaya ma, in za ka ga wani dambe na da daɗewa yana yawo. Wani yaro yana ban lamuni. Ina dukan shi, na sa wani dogon jus. Shi kuma ya sa wani baƙin gajeren wando. To a damben ma ai a Kano mun caku mun caku sai kowa ya ba kowa lamuni.
Kai ma kana ba da lamuni?
A'a. Ni gaskiya in dai ba wannan yaron ba.
Ba ka ba kowa lamuni?
Eh, Shi ne yake bani, ni ma in bashi.
Me yasa shi kaɗai kake ka raina hannun shi ne saboda inda baka tsoron su, koko a'a shine me faru?
Wani in ka ba shi ba zai baka ba, amma shi yanda muke damben mu da shi, damben neman abinci muke, kuma ba faɗa a damben mu. Kawai in muka fito wasa, mun fito wasa, ba wani keja ko wannan a damben mu. Damben da muke da yaron kenan.
Da yawa wasu na cewa in suka ga Kafi Ɗan Bichi sai a ce Kafi Ɗan Bichi kamata ya a ce yanzu yana makaranta yake, ko a ce wata sana'a yake. Na san a lokacin baya akwai batun maganar makaranta. Ya ake ciki Kafi Ɗan Bichi, tunda na san ba ta hana dambe?
Na gama firamare.
Yanzu secondary school zaka shiga. Kana ganin zaka iya zuwa kana dawo, kana zuwa makaranta kuma kana dawo, tun da dama da yamma ake ba da safe ake ba. Kana ganin zaka iya haɗa biyu?
Yi.
Biyun za su haɗu?
A Allah ya so kuwa, kawai lokaci nake ɗan so.
To bari mu koma sana'a. Wasu na ɗaukar dambe ba sana'a bace ba. Kuma kai yanzu na san Kafi Ɗan Bichi kai shaida ne, sana'a ce ko ba sana'a bace ba?
Gaskiya duk inda Allah ya ƙaddara, inda zaka nema abinci, inda rabonka yake nan za ka.
Akwai kuɗi a cikin dambe?
To ni gaskiya duk inda Allah ya buɗa mun hanyar neman abinci na, gaskiya nan nake buɗe ido na.
Eh, amma nufi na a cikin dambe kana samun kuɗi a cikin dambe?
Ina samun kuɗi gaskiya.
Batun iyayenka suna alfahari da wannan kuɗin da kake samu, ko kuma a'a za su ce kai gara ƙila hukuma tana ƙila a ce kai mahauci ne, ƙila wani sana'a. Mahauci ne kai?
Ni mahauci ne, ko gobe na koma gida ina da sana'a.
Tafawa.
Ko gobe in na ga dama, ko yanzu ma. In na ga dama na je gida. Sai na je kwata in dai na ga dama.
Kafi Ɗan Bichi, wani dambe ne wanda ka taɓa yi wanda ka ji cewa kai yanzu fa yaro ya girma saboda kuɗi sun ka samu alkhairi a wannan ina ne?
Ni gaskiya yadda yake. Komai dai rabo ne. Ba za ka taɓa cin rabonka ba.
Ba ka ci rabon wani ba.
Ba ka taɓa cin rabon wani ba, sai dai ka ci rabonka. Ni gaskiya duk inda na yi dambe dai a wannan lokacin daidai gwargwado gaskiya ina samun alheri ko a wane gari ma na.
To kalle yan kallo, zan ma wata tambaya mai wahalar gaske. Kalle yan kallo. Kalle yan kallo ke so kalla. Wacce tambaya zan maka? Ka sa a cikin mutane wannan magana ina ga sirri ce, to tunda na ga baka son kalle yan kallo, wani mai sirri ne kai. Akwai ko wanda ma za ka samu, akwai wanda za a ce yana ba shi wahala ko ya raina shi, yana samun sa'a kan shi. Kafi Ɗan Bichi, wane ne a cikin yaran yan dambe sa'o'in ka? Tana gani kai baka hawa zara ya ga dama abokan damben kake wanda shi yasa ma har yanzu za a cewa Kafi Ɗan Bichi daɗe bai faɗin ba, sai ran da ya faɗi a Lagos yi mamaki. Wani yaro ne wanda in ta haɗa Kafi Ɗan Bichi yake jin cewa kai Allah dai fidda shi, waye?
La to ni gaskiya in dai ba wai a Zara ma lokacin a Kano a Zara ciyaman zai ɗora ni mai dambe da mutum ba. Don gaskiya ni a abokan dambe na in dai ba ciyaman ne zai kai ni wani gurin ba a ɗora ni a Zara. Amma ni gaskiya yanzu a
Ba mai baka tsoro?
Wallahi to in tunda ba duka na za ka in mutu ba, tsoron muka me zan na me zan ji.
Zai buga ne kai ma ka buga.
To ƙarshen ta kenan a raba.
Bari mu koma batun damben da za a ce Kafi Ɗan Bichi ta baka tsoro, wannan kila ma ba kai aka yi kisan ba. Kaga yanzu azumi za a shiga. To kuma kafin azumin nan an yi dambace dambace zuwa wannan shekara. Daga ila inda kake ne a ƙauyen aka buga, ko a Sokoto da kaje, ko a nan da kake mara aka hango, ko duk inda kake, wani damba ne Kafi Ɗan Bichi ɗan kallo wanda aka cewa kisan da kila ku ne arewa ta kuka yi shi, ko kuma gurin ne suka yi, ko kuda suka yi shi, wanda ya fi tsayawa Ɗan Bichi, Kafi Ɗan Bichi a rai, wani kisa ne zaka yi tunawa?
To
Wa aka yi wa kisan, waye yi kisan? Kalle yan kallo.
To ni waye ba a bugewa?
Eh to amma ko ba buge ka san akwai kisan wani kisan ya fi wani muni.
To ni in dai muna tare da mutum mai kisa a a ce a buge mutum kuma ban ji ciwo ba.
Ba ciwon ba, wanda ya tsaya wanda kake ganin kisan ya baka mamaki ko tsoro, ka san akwai abin da za a yi sai ka ji gaba ɗaya ma kai fa ka tsorata, ko kuma ka ji ya tada ma hankali, wani ne?
A ni dai sau ɗaya da aka taɓa yin wani dambe na ji an ce mutum ya mutu, kuma shi wannan lokacin shi ne ya yi.
Shi ne kawai ka ji ka tsoro. Amma babu wani kisa da ya tsaya wa Kafi Ɗan Bichi wanda ai to ana magana yau kwanan nan naga oganka zai aje dambe, ya kamata kuma a ce Ɗan Bichi ya aje dambe ne a daidai gaɓar da Kafi Ɗan Bichi zai iya kama.
A nan muna tara yaƙi mu kuma in Allah
Na tsuma na ba na san dama ai yanzu abin nan kake a wuya kake. Kafi Ɗan Bichi, in Ɗan Bichi zai aje dambe yanzu ya kamata a ce ka kawo lokacin da zaka iya dafa ƙirjin Bahagon Mai Takwasara ne, kai ma ka ce mai ya ka watsa mai kara.
Komai lokaci ne. In dai da rai.
Kana kallon masu kallo, eh?
In dai da rai.
Eh.
To duk ba nan ba ma, in dai da rai, in dai da rabo.
Eh, za a je kansu. Kana ganin cewa bai sauran ajiye yaƙi ba kuwa? Ko kana ganin yayi abin da zai yi, yayi ƙoƙarin shi a dambe?
To gaskiya yayi bakin gwargwadon shi.
Kullum zaka iya bugun gaba yanzu ka ce Dan Bichi yayi yaro, yayi bara ya huta.
Eh mana, ko a ina ne.
Ko a ina ne? Na ji kana magana akwai tsoro a baki, a fuskar akwai tsoro, ko akwai wani yaro da kake?
Wai wani tsoro mai gida.
A'a.
Ni ke ya kai yanayi na yake.
Kawai sai dai a filin nan za a fafata. In ta haɗa a haɗa. Waye ka so a ce ka buge kafin a shiga azumi? Saboda ƙila ka buge shi kana so ka ƙara mai, ko kuma a'a kana ganin cewa.
Gaskiya wanda nake so in bige wannan yaron wanda ya bige ni.
Ya sunan shi?
Kuma yana bige ni.
Eh.
Da muka yi dambe da shi.
Eh.
Ɗaya. Da ya bige ni safiya dama ranar da na je Lagos na yi muguwar gajiya. Kwanan mu biyu a hanya kawai aka takura da ya mun yi damben. Muna yin damben muka turmi ɗaya, muka turmi biyu, muka turmi uku. Kawai yaron ya cije ya ce an koma, kawai muka koma. Muka koma na zo zan je wa duka kawai ya ƙwalo ya same ni a nan. Sai na ina tafawa haka sai na tashi. Sai na kama dariya.
Baka suma ba dai?
Eh?
Baka suma ba ai?
To waye zai ce bai suma?
A amma a ranar wannan kisan bai suma da kai ba.
To ai sumar da mutum ka gane mai gida, in kaga an sumar da mutum amma kif kenan.
Eh.
Ya tsallaka ga an raba ka.
Eh.
Shi ne sumarwa.
To wannan kai ka tashi da kanka. Shi yasa nace baka suma ba, kisa ne dai irin dai daidai daidai daidai.
Kawai dai ta zo ne.
Eh.
Ka san duk abin da Allah ya kaddara ba wanda ya isa ana.
Kana ɗaura laya?
Ni?
Eh, ko kai baka sawa?
Oh ya, ina ɗaura laya.
Akwai wanda ke sawa a guru, eh, akwai wanda zaka shi tsawon, akwai wanda yake haka. A cikin kai kana sawa?
Ai wannan kuma.
A kana sawa ba sirri bace saboda ka tuba riga ai. Ba cewa ne ka sa a hannu, ka sawa a hannu.
To mai gida da yan nan ba ai bai ce bai neman taimako.
Eh. Ta ka faɗa muce yanzu za a shiga azumi. Wani kira zaka yi ga masoyanka, sannan a wani shirin yaƙi za su sa rai in an dawo sallah za su gani daga wajen ɗan Bichi? Kalle su yanzu, su za ka kalla ga yan kallo.
Kawai ni burina a taya mu da addu'a.
Akwai yaƙi?
To ba dai mu nan. Da rai da tsawon kwana akwai yaƙi.
Za a fafata?
A'a, babu.
Yanzu ina ga muka haɗu bayan azumi zan zo ma da tayi in ji ƙila daga gurin mu haɗa ko kudu za mu ɗaga hannunka mu sama ƙila in akwai mai sayan ka, ƙila ka ba arewa haka. A'a. Ban gane ba. Ba za ka ba arewa ba? Me yasa?
A'a kawai. Kowa da ra'ayin shi.
Kawai.
Ina da wani mai gida ma a Katsina har 200,000 ya ce zai ban.
A sai za su yi ka. Kana nan a arewa. Masu kallo, ka fi Ɗan Bichi ya ce fa.